Fara sabon da tafsiri daga ƙarfe 6 na safe zuwa ƙarfe 7 na safe. Suna maimaitawa 12 na rana zuwa 12:30 na safe, awa ɗaya ranar Asabar. Sannan kuma muna samun da gobe gidan rediyo ke fara sawa da 11 na safe zuwa 12 na rana. Rediyo Najeriya da rana 12:30 zuwa 1:45. Abubuwan 12:15, 12:15 zuwa 12:45, minti 30. Rediyo Najeriya na sashen Hausa.
Da Allah mu sa waya a silent, dan Allah.
Sai magana waya da Allah, sa waya a silent, musamman da gaba gaba masu kuɗi, kusa da masu sauti. Assalamu alaikum. Yau 2 ga watan Ramadan, hijira 1047, daidai da 19 ga watan Fabrairu, miladiya 2026. Za mu ci gaba da karatun wani nan wanda muke cikin suratul Isra'i, za mu tashi aya ta 36. Wanda zai karanta mana Qur'ani mai girma shi ne zai fi Abdul Abbas bin Sheikh Dr. Bashir Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Wanda zai mana fassara zuwa sashen Hausa shi ne Dr. Bashir Sheikh Dahiru Usman Bauchi, radiyallahu ta'ala anhu. Akramakallah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تقف ما ليس لك به علم. إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تقف ما ليس لك به علم. إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. Ubangiji tabaraka wa ta'ala cikin abubuwan da ya ci gaba da umarni da hani tun daga wa qada rabbuka, ya ce wala taqfu ma laysa laka bi ilm. Kar duk abin da baka sani ba, kar ka sanya kanka ciki. Kamar yadda muka faɗa a karatun jiya cewa kalmar tana da faɗi matuƙa, ta game wajen hani na shishigi a inda hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke iya fassara ta wajen cewa min husni islamil mar'i tarku ma la ya'ni. Yana cikin kyan musuluncin mutum ya zama abin da bai shafe shi ba kar ya sa kansa ciki. Idan kuma yana so ya san wani abu a ciki, to fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, sai ka nemi masana abin su maka bayani, amma kai kar ka shiga ciki. Har yanzu malamai suna fassara ayar da cewa kar ka yadda Ka shiga ka sa bakinka cikin abin da baka sani ba wajen jefan wani da kazafi ko wani abu ko faɗin wani yayi kaza ko bai yi kaza ba ko wani abu. Har yanzu kuma inda yafi haɗari shine shigar da kanka abin da baka sani ba wajen abin da ya shafi ba da fatawa na ilimin addini. Wannan yafi kowanne haɗari, cewa baka san abu ba amma ka tsoma baki har ka ce zaka ba da fatawa akai. Al-Imam Al-Hafiz Shamsuddin Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala a cikin littafinsa Ilamul Muwaqqi'in an Rabbil Alamin ya ware babi guda wanda yake jan kunne na mutanen da ba su da ilimin abu kuma su ba da fatawa. A ciki ya kawo ayoyi da suke kama da irin wannan, cewa wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkaziba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala allahi alkadhib innal ladhina yaftaruna ala allahi alkadhiba la yuflihun. Kar ku yadda, in ji Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ku saki harshe ku riƙa siffanta abu sifa na ƙarya cewa kaza halal ne ko kaza haram ne saboda ku ƙirƙira wa Allah ƙarya. Waɗanda suka yanki wa Allah yanke na ƙarya ba sa rabauta a duniya, ba sa rabauta a lahira. To wannan kenan. Har yanzu wajen ba da fatawa, wajen fargaban a faɗi abin da Allah bai faɗa ba wajen fatawa ko sani, ko a tambaye ka wani abu na ilimi ko fassarar wata aya ko fassarar wani hadisi, abin da baka sani ba ka ce baka sani ba, ba zubewa ba ne, baka sani ba, ba laifi ba ne. Dalili, idan kamar Sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu, Allah ya kara masa yarda, an tambaye shi fassarar wata aya a Alƙur'ani, ya ce bai sani ba. Khalifa Abubakar radiyallahu anhu, mai tambaya ce masa, akar makallahu, yau ba mu da kaman ka ba, kai ne magajin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ka ce baka sani ba. Yace ayyu sama'in tudilluni wa ayyu ardin tuqilluni idza qultu fi kitabillahi ma la a'lam. Wace sama ne za ta mun rumfa, wace ƙasa za ta ɗauke ni in na ba da fatawa ko na yi magana a littafin Allah abin da ban sani ba? Sai na Umaru shi ma yana kan mimbari yana khalifa, wani ya tambaye, aka tambaye shi fassarar wata aya, ya ce ban sani ba. To wannan ba zubewa ba ne, ba faɗuwa ba ne, bal ma daraja ne, cewa kana da jarunta ka amsa abin da baka sani kace baka sani ba. A cikin Suratul A'raf, Ibn Qayyim al-Jawziyya wajen bayyana wannan ya kawo ayan cikin Suratul A'raf yadda Allah ya jeranta munanan ayyuka, cewa qul inna ma harrama rabbiyal fawahisha ma zahara minha wa ma batana wal ithma wal baghya bighairi al haqqi wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultanan. A ƙarshe sai ce wa an taqulu ala allahi ma la ta'lamun. Cewa Allah yana jeranta laifuka wajen muninsu, wato in ya faɗi wannan laifin, wanda zai faɗa a gaba ya fi shi muni, shi ma na gaban shi ya fi shi muni. Yace ya Rasulullahi, ka gaya wa duk duniya iya abin da Ubangiji na ya haramta su ne alfawahisha, jam'u fahishati, laifuka waɗanda suka shafi zina, a'udhu billahi, ko kuma wanda shafi neman namiji da namiji, a'udhu billahi, ko mace da mace, shine fawahish. Ma zahara minha wa ma batana, wanda ya kuya da wanda ya bayyana. Wanda ya bayyana kaman karuwai, ana ganin su a fili, ba su koye ba, ko an san gidajensu ko suna tsaya bakin hanya. Wanda ya kuya kuma na ƙawance, wanda a'a abokiya ta ce, a'a ni ma aboki, ita abokiya ta ce, ni ita ƙawata ce, a'udhu billahi, wanda ba shine ma baɗana kenan. Shi yasa ce musirina gaira musafihina ma zahara min kenan, wala muttakizi akhdan ma baɗana kenan.
Na wanda ƙawance yake sa a yi shi, ba wai don neman kuɗi ba, kuma ba a bayyana ba. Wal isma, to a nan al ismu a'ammu min al fawahish. Ism da sunan laifi ya fi fawahish faɗi, dan ya ummu al fawahish wa ghayraha. In an ce al ism ya haɗa da fahisha da wanda ba fahishin ba, kaga ya fi girma. Wal bagya, sai bagyi. Bagyi kuma yana iya zama mutum tsakaninsa da Allah ya wuce iyakan Allah, bagyi ne. Yana iya zama kuma ya wuce na Allah, ya yi tsakaninsa da bawa, ya ci zalin bawa, bagyi ne. Shi ma kaga ya fi girma, tunda har da na haƙƙin bawa ya haɗa. Wal bagya wal ismu wal bagya bi ghairi al haqqi, ba tare da wani hujja na gaskiya ba. To sai ya je laifin da ya fi girma gaba ɗaya, shi ne shirka. Ya ce wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultanan, ku haɗa wa Allah tarayya a abin da bai saukar da hujja ba. Da an ɗauka in an je shirka an ƙure a laifi, sai gashi ya gaya mana laifin da ya fi shirka, shine wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun, shine ku ƙirƙiri abin da Allah bai faɗa ba ku ce ya faɗa, ku yi ƙage wa Allah ku ce kaza haram ne, kaza halal ne. Kaga wannan barantana kuma cewa kaza kafirci, kaza shirka, in dai Allah bai ayyana ba, to lalle wa anta qulu ala Allahi ma la ta'lamun. Da haka wannan yana cikin majal da malamai suka yi magana mai faɗi akai, abin da ya shafi saka baki a abin da bawa bai sani ba, musamman wajen malamai irin su Imam Ibn Hazm rahimahullahu ta'ala cikin malaman zahiriya da sauran ire-irensa ahlul zahiri, da wannan ayar suke hujja suke kore taklidi. Taklidi su bi jami'i ashkalihi kore shi suke yi, ba sa ma rarrabewa taklidi na ammi ko kuma na wanda ya sani kuma yana taklidi. Misali, suka ce ai a kamata yayi a ce in zai mutum zai bauta Allah kan ilimi ya bauta masa, akan ya sani. To amma sauran malamai jumhuri sun musu raddi cewa tun daga zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama akan samu mutum ami da ya musulunta a yanzu ya nemi fatawa wurin sahabbai su bashi fatawa.
Ne wato a cikin maganganun da aka faɗi duka tun daga wa qadara rabbuka har nan, to a cikin zancen waɗannan abin da aka ware la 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 ɗin nan su ne sai uku inda rabbika makruha, wato suna abin da bai da kyau a ciki, ba duka ba ke tunda akwai wanda aka bari na umarni misali makruhan, kuma abin ki ne wajen Ubangijinka. To kaga nan ya isa ka gane ɗaliban ilimi ba sun bi malamai wajen karatu akwai haɗari. A istilahi na malaman fiqh, in aka ce abu makruhi ne, ana nufin in an yi shi wato ba a so a yi shi ba, amma an bar shi akwai lada, amma babu zunubi kan a zahiri, iyaka dai ba haka aka so ba, abin ki ne. Amma shi makaruhi bai ma da hukunci a musulunci, ma'ana bai da hukuma, bai da, ana gane wannan, bai da haddi, ba ta daga haddin laifi makaruhi ba, babu haddi. Saboda me? Saboda bai kai laifin da za a yi wa haddi ba, makaruhi. To idan mutum ya zo da istilahi da fiqh, ya zai karanta suratul Isra'i, ya ji an ce wala taqtulu auladakum, kar ku kashe ƴaƴanku, wala taqtulu nafsa allati harrama Allah, wala taqrabu zina, wala taqrabu mal al-yatim, wala taqfu ma laysa laka. Sai ji an ce kullu zalika kana sayyi'atan ko sayyi'uhu inda rabbika makruhan. Waɗannan abubuwan da aka lissafa duka a wurin Ubangiji ka makaruhi ne, hukuncin su hukuncin makaruhi ne. Sai da kaga malaman nan da tsaurin ra'ayi suna ɓoye mana ilimi, in ban ciwo Allah ya sa na zo na gane wa kaina, su ishi jama'a da wa'azi kar a bar kaza, kar a yi kaza, an yi kaza hukunci kaza za a yi to gashi dai Allah da ya hana ya ce shi a wurin sa ma makaruhi. Bai kai ko haramun ba, makaruhi. Inda rabbika makruhan. To dan Allah in ya tafi da irin wannan fahimta, ya je ta aikata wani sabo, ya za ka yi da shi? Kaga kenan ya nuna dole a saurari malamai. Abin da ya kasa ganewa shine kullu zalika sai an ce makaruhi a fiqh, za ce makruhu ne inda Malik, ana ji, ko makruhu ne inda Shafi, ko makruhu ne inda Abi Hanifata, ko makruhu ne inda Ahmad ibn Hanbal. Amma wannan makruhu ne inda rabbika, shi ne bambanci. Wannan kana sai inda rabbika, ba inda Malik ba, ba inda Shafi ba. Kullu zalika kana sayyi'atan inda rabbika makruhan, ba wa wurin Shafi ko Malik ko Ubangiji. Kaga ko ai girma ya kure, ya nuna ba makaruhi ne irin na fiqh ba. Wancan Malik ne zai ce wannan wa akrahu, ban son wannan. Har ma ana cewa Malik, akar makallahu, wai me yasa kake cewa ba na son ɗin nan ne? Maimakon ka ce ba kyau, haramun ne. Sai ya ce ina tsoro kar in je lahira, in na ce haramun ne, Allah ya ce a ina na ce haramun, ya tambaye ni ya ce kula Allahu azina lakum am ala Allahi taftaru. Wai yana jin tsoron kar ya je Allah ya ce masa wai to fata wannan da ka bayar kan ni na ma izini na ce ka ce kaza, ra'ayi na kenan ko kuma ra'ayinka? To gare ce ra'ayinsa ne, in an je lahira aka samu ma ko da da kuskure, to shi dai bai jingina wa Allah abin da Allah bai faɗa ba. Wannan ya kawo kaji Malik ya ce wa haza indi kaza, tsoron kar a je a tambaya. Har yanzu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya taɓa naɗa komandan yaƙi, sai ya ce ala ayi shay'in tunziluhum? Sai ya ce akan me za ka sauke su sun miƙa wuya? Sai ce zan saukar da su kan hukuncin Allah. Sai ce la, bal anzilhum ala hukmi bi annaka la tadri atusibahum hukuman lahi am la. In wajen sauke su hukunci kar ka ce zan sauke kan hukuncin Allah, dan kar ka zo ka saba na Allah kuma Allah ya tambaye ka. Gara ka sauke su kan naka hukunci. Har yanzu ran da ya naɗa Mu'azu dan Jabal, Allah ya ƙara masa yarda, ya naɗa shi gwamnan Yaman, ya ce masa bi ayyi shay'in tahkum? Ya ce bi kitabillah. Ya ce fa in lam tajid fi kitabillah, ya ce fa bi sunnati rasulillah. Ya ce fa in lam tajid fi sunnati rasulillah, qala ajtahid fi ra'ayi wa la a'lam. Qala
الذي وفق رسول رسول الله إلى ما يرضي الله ورسوله. Yake ba wannan Jabal, in ka je Yaman, da me za ka musu hukunci? Yace, ya Rasulullah, da littafin Allah. Yace, in baka samu hukunci a littafin Allah ba, ya ce da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace, in baka samu hukunci a sunna ba, ya ce zan yi ta ƙoƙari in ga na ijtihadi, na ciro hukunci tsakanin littafin Allah da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, na ba da hukunci. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, sai eh biki ƙirji na, ya ce na gode wa Allah da yayi muwafaka ma manzon manzon Allah zuwa ga abin da zai yarda da Allah da manzonsa. To wannan shi ya halatta ijtihadi a musulunci ma malamai, amma da sharaɗin sun kai martaba ta ijtihad. Martabatul ijtihad tana da dokokinta, in ba su kai ba to sai dai mutum ya ɗauki fatawan malamin da ya kai, amma ba zai ɗauki nasa ba. Wannan kenan. A kullu zalika kana sayyi'atan inda rabbika makruha.
ذلك مما أوحى إليك ربك من الحكمة، فلا تجعل مع الله إلها آخر، فتلقى في جهنم ملوما مدحورا.
ذلك مما أوحي إليك ربك من الحكمة، فلا تجعل مع الله إلها آخر فتلقي في جهنم مذموما مدحورا. ذلك مما أوحي إليك ربك من الحكمة. يا رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم، ذلك wannan wancaninka, wato abin da ake biya maka nan, mimma auha ilayka rabbuka min al-hikma, yana cikin wato wahayin da Ubangiji yake maka da wannan alqur'ani da ke cike da hikima, wanda yake cike da hikiman zance. Da haka fala taj'al ma'allahi ilahan akhara. Ana da nanatawa dai hani na farko cewa wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyya fala taj'al ma'allahi ilahan akhara. Ya kai mai jin wannan magana, al-maganan al-khitabu lin-nabi wal muradu bihi ummatu. Annabi kan dama ya tsarka daga barin haka, amma na yi da mai sauraro ne. Kar ka yadda ko da wasa ka haɗa wa Allah tarayya ilahan akhar, da wani Ubangiji daban, batun lafi jahannama. To in kai haka har ya janyo maka a jefa ka a cikin jahannama maluman, kana abin zargi, madhuran, kana kaskantacce.
أفأصفاكم ربكم بالبنين واتخذ من الملائكة إناثا؟ إنكم لتقولون قولا عظيما.
أفأصفاكم ربكم بالبنين واتخذ من الملائكة إناثا؟ إنكم لتقولون قولا عظيما. A'a, a'a, wannan ana ce masa alifin istifham, cewa a'a, kamar Allah na tambaye su. Allah baya tambaya dan ya sani. Wannan ba a tambaya, mai tambaya ta yi yana tambaya dan ya sani, amma da ake masa wato istifham ne tawbihi ko istifham inkari. A yanzu ku a naku lissafin na rashin hankali, a fa asfakum rabbukum bil banina, sai Ubangiji ya zaɓe ku, ana ji, sai ya zaɓe ku da ‘ya'ya maza, wata kada minal mala'ikati inasa, shi kuma ya ɗauki mala'iku a matsayin ‘ya'ya mata, yadda kuke da'awan cewa mala'iku ‘ya'yan Allah ne kuma mata. Wannan wani irin hukunci ne haka? Kuma babu abin da ke ɓata muku rai kamar a ce matan ku sun haifa muku ‘ya'ya mata. Abin da kuka fi tsana ne, wa za bushira ahaduhum bil unsa dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhib yatawara min al-qawmi min su'i ma bushira bih ayumsiku ala hunin am yadussuhu fi turab ala sa'a ma yahkumun. Idan an yi wa ɗayansu albishir da cewa matarsa zai haifi ɗa mace, sai ka ga fuskar nan ta yi baƙi ƙirin, yana haɗe fuska, yana huci, yana haɗe fushi, wa huwa kadhib yatawara min al-qawmi, za ga yana ma ɓuya bai so a gan shi kamar abin kunya, min su'i ma bushira bi, saboda munin abin da aka masa albishir da shi.
Shi yanzu shawarar da yake tsakaninsa da kansa ma a yumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab. Shin zai rufe shi haka a wulaƙance ko kuma ya tona rami ya jefa, ko kuma ya jefa shi a rami? Abin da aka haifa na ya mace. Wa'adul banat. Kuma saboda rashin hankali na kafiran Makka, ‘ya'ya matan da suke kyama su suke jingina wa Allah. Kuma suke suna bautawa mala'iku wa ‘ya'yan Allah ne mata. Shi yasa kullum Qur'ani ya zo kalubalanta arnan Makka sai ce ku aqidar ku nan ya saba wa hankali, dan hankali ba zai taɓa supporting wannan. A inda ba hankali kuma ba sai a ce nafsi ba ne. To in nafsi ne zai ce musu am lakum sultanun mubin fatu bi kitabikum in kuntum sadiqin. Asfafa al-banati ala al-banin ma lakum kayfa tahkumun afala tadhakkarun am lakum sultanun mubin fatu bi kitabikum in kuntum sadiqin. Yanzu ku Allah ya zaba muku a fa asfakum rabbukum bil banina, shi kuma asfafal banati ala al bani, ku ya zaba muku ƴaƴa maza, shi kuma ya zaba wa kansa matan akan maza. Wani irin hukunci ne? Tilka idan qismatun diza. Alakum zakaru wa lahul unsa tilka idan qismatun diza. Ku ƴaƴa maza sannunku, shi kuma da musu ƴaƴa mata. Wannan ai rabon ba na adalci ba ne in ba raba hankali. Allah ya wuce a raba da shi, amma wannan kowa rabon aka yi ba wa Allah adalci. Wani irin hukunci ne? To ana iya samun hukunci ya wuce hankali. A tambayi hankali ne da amsa, sai a koma nafsi ko. Shi yasa da yake musu afala tadhakkaru am lakum sultanun mubin. Ko kuna da hujja bayyananniya? An ji ma ya saba hankali, misali a ce wani annabi ne a baya ya zo muku da wannan sako. To fatu bi kitabikum in kuntum sadiqin. Ku zo da littafi saukakke daga Allah wanda ya nassanta cewa Allah na da ‘ya'ya mata. Duka ba ko ɗaya. Babu nassi da ke goyon bayan hakan, hankali ba zai goyi bayan haka ba. A fasu rabbukum bil banina wa ja'alul mala'ikata alladhina hum ibadur rahmani inasa am ushidu khalqahum satuktabu shahadatuhum wa yus'alun. Sun sanya mala'iku a wurin Allah, a'udhu billahi, suna sanya musu mata. Idan suka ji mu'minai na zikiri suna ya Allah ya Allah, su ko kuma kansu mata sai ce Allah to Allah to maimakon Allahu. Sai suka ji suna ya Azizu ya Azizu, su ko suna da ya Uzza ya Uzza. Sai sun ji mu'minai suna ya Mannanu ya Mannanu, suna da manata salisatal ukhra. Afara'aytum Lata wal Uzza wa manata salisatal ukhra alakum zakar wa lakum unsa. To wannan kenan. Innakum lataquluna qawlan azima. Hakika magana da kuke faɗi magana ce mai girma, ku dangana wa Allah ɗiyauci ma ko da ba mata ba ne. Takadu samawatu yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu hadda. Kama an tambaya limaza ya rabu, me yasa? Sai ce an da'aw lir-rahmani walada. Sammai bakwai sun yi kamar su kekkece, ƙasa kamar ta tsatsage, duwatsu kamar su ruguje su zama gari. Allah me ya faru? Yace dan an ce Allah na da. Dan wa ma yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada. Bai kamaci Allah ba kwata kwata a ce yana da. Shi yasa Imam Bukhari a cikin Aljami'u Sahih nasa a Kitabut Tauhid ya rawaito hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya ce Allah ya ce, yana cewa kazzabani Ibnu adama wa lam yakul lahu zalika, wa shatamani Ibnu adama wa lam yakul lahu zalika, wa amma takzibuhu iyaya fa qawluhu lan yu'idani kama bada'ani, wa amma shatmuhu iyaya fa qawluhu ittakhadha Allahu waladan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce dan adam ya ƙaryata ni, bai kuma kamata a ce ya ƙaryata ni. Dan adam ya zage ni, ya yi mun kalmar cin mutunci, bai kamata a ce akwai haka tsakanina da shi ba. Ƙaryata ni da ya dai da ya ce wai in ya mutu ba zan tashe shi ba, lan yu'idani kama ba da. Zagina da ya kuma da ya ce wai ina da ɗa, alhali ana al-ahadu samad allazi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Yace bayan ni kadai ne Allah Buƙata wanda bai aihu ba, a haife shi ba, bai da wani kini tare da shi. Wata min malaikati inasan afa innakum lataquluna, lalle kuna faɗin kaulan zance aziman mai girma. Shi yasa a dukkan halittar Allah ba a taɓa rawaito Allah ya koka wani ba sai yan adam. Ba a taɓa cewa ko kuraye ko damusa ko zaki ko wasu namun dawa ko ƙwari Allah ce wannan me yasa kuke ma haka, ba taɓa ji ba. Ko a wataƙila sai dai ko a aljanu ma kai ba a taɓa rawaito dan kan kai da aka koka aljanu ma mu ake koka. Saboda Allah ya ilahi in ɗan adam suka koka juna haka ai ba mamaki. Su kaɗai ba Allah ya koka, ka san iya halittar Allah kuwa? Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. Allah kaɗai ya san yawan rundunarsa. Amma ya ba wai kokawa, ba ina nufin koka yadda ɗan adam ke koka abu ba, Allah ya fi ƙarfin haka. Amma Allah bai taɓa, ba a taɓa jin Allah da wani cikin halittunsa ba sai da ɗan adam. Shi ne kawai aka ji shi da Allah, ga shi yana abin da bai kamata ba Allah na cewa me yasa yayi kaza. Walaqad sarrafna.
ولقد صرفنا في هذا القرآن ليذكروا وما يزيدهم إلا نفورا.
ولقد صرفنا في هذا القرآن ليذكروا وما يزيدهم إلا نفورا. ولقد صرفنا في هذا القرآن ليذكروا. Ubangiji tabaraka ta'ala ya ce walaqad haqiqa sarrafna fi hadha alqur'ani liyadhakkaru. Wato mun bayyana ayoyi filla filla, mun yi bayani filla filla a wannan alqur'ani da muke saukar maka ya Rasulullahi liyadhakkaru, bi ma'ana liyatadhakkaru. Sai aka yi idgamin ta cikin zai sai ya zama liyadhakkaru, wato don su wa'azantu. Wa ma yaziduhum, maimakon su wa'azantu kuma irin wannan bayani bai ƙara musu kuma illa nufuran, sai guje wa Qur'ani da bashi baya. Bayani filla filla shine a duk inda Qur'ani ya kawo wani debate na kaɗaita Allah na tauhidi, akwai tambayoyin da Allah kaɗai ke iya yi, inda an barka kai zaka ɗauka tambayoyin kamar su kamar banza. Duk tambayoyin da malaman falsafa, ina nufin Greek philosophy, duk tambayoyin da Greek philosophers suke tambaya mu ji su a matsayin zindiƙai, a matsayin mutanen da ba su ga girman Allah ba, wallahi sai da Allah ya yi wa Qurayshawa, ya ba su damar su yi wa annabi wannan tambaya. Duk tambayar da aka ɗaura hannu suka ce a'udhu billahi, yanzu wannan tambayar babu wanda Allah bai yi wa Qurayshawa ba, bai ba Qurayshawa dama su tambayi annabi. Akwai tambayoyin da Qurayshawa ma suna jin nauyin tambaya, amma Allah ke buɗe debate ɗin. Mu a wurin debate ɗin zindiƙanci ne, bai yi ba a riƙa tambayoyi kan Allah irin wannan, amma Allah sai ya buɗe debate ɗin ya ba su dama in sun kasa tambayar ma yayi a maimakon su. Qul hal min shurakaikum man yabda'u al-khalqa thumma yu'idu qul Allahu yabda'u al-khalqa thumma yu'idu fa anna tufakun. Qul hal min shurakaikum man yahdi ila al-haqq qul Allahu yahdi ila al-haqq afaman yahdi ila al-haqqi ahaqqu an yuttaba amman la yahdi illa an yuhda fama lakum kayfa tahkumun. Qul liman al-ardu wa man fiha in kuntum ta'lamun. Sayaquluna lillah. Qul man rabbus samawati wa rabbul arshil azim. Sayaquluna lillah. Duk tambayar da ake jin nauyin tambaya, ana ganewa, ya ma tambaya ya ce a Allahu khairun amma tushrikuna. Allah ka jera dodanni gumaka da kuma an yi su da an sassaƙa su da dutse da itace da katako, an nuna su da Allah waye fi waye zai wannan tambayar ba Allah ba? Wannan tambaya ai ba su zindiƙanci ma ko ka jera gumaka sassaƙe fa, ka nuna wannan itace ka ce da wannan da Allah waye fi. Kana ji in ba Allah ba, in kai wannan aka bari nan da sai an kai ka gaban mai martaba sarki an hukunta ka. Akalla da aje gaban alƙali a maka bulala a kulle ka, a ce ka zama zindiki, ka raina Allah. Amma Allah saboda ya musu bayani shi sai da ya tambaya. Gumakan ga su a jejjere ba su da rai, ya ce a Allahu khairun amma tushrikuna, ga gumakan. Wai da Allah da waɗannan waye su ba da amsa. Da haka Jawabi dole za ka observing protocol, ka faɗi sunayen manya, ka girmama, alhamdulillah muna da amma to farkon tambaya Allahu khairun amma tushrikuna shi take shin da Allah da waɗannan gumakan da ke da sai an daga sai an ajewa waye ai ga kuma wannan jinin tambayar nan, amma Allah ne. Amma dan ya nuna allantaka ba taki ba ne, ba taki ba ne, kamar a ce an maka mai sarkin yaƙi garin nan baka taɓa zuwa yaƙi ba, ko a maka ma'aji na masarautar kaza bayan kuma ko su hannu ka biya, ko a ce an maka wani sarauta waɗanda yake taki ne, to allantaka ba taki ba ne. Sai ce amman khalaqa samawati wal arda, menene allantaka ne? Da me ake zama Allah ne? Kawai duk wanda ka zaɓa ka ce wani na mai da shi Allah nan ka isa ka gane ba ka je ka jefa maka ƙuri'a. Allantaka shi bi an dole ne ma cancanta ake yi cewa eh kaza Allah ne. Allah ya faɗi ga yadda ake wai ya hau kaman kafinta ya gina sammai, ya gina mana ƙasa, ya gina halittu, ya gina mutane, ya ba su rayuwa, in ya gama sai ya zama Allah su ya gani zai iya. Amma da bai yi ba sai ya saurara. Amman khalaqa samawati wal arda wa anzala lakum ma kana lakum min shay'in a ilahu ma Allah to fawzul azim har zuwa ƙarshe. Kaga wala kasarna amman khalaqa, amman ja'ala al-ardha qararan wa ja'ala khilalaha anhara wa ja'ala laha rawasiya wa ja'ala baina zalika a ilahu ma Allah kullu la amma yajibu mudara idza da'ahu amma ya'tikum laylan wa sarbahu amma yakhluqukum summa yu'idu in ya kare ta kul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. To sai nuna inda ya bayani filla filla dan a wa'azantu ne liyadhakkaru illar duk wannan wa'azin dan a wa'azantu ne. Har yayi tambayar da mumini watakila in an bar shi da imaninsa zai ce shi ba zai iya ya nuna gumaka ce da su da Allah waye ne zai ga kamar sun fi shi abin amma sai Allah ya yi tambaya dan dai ya zama an fidda su daga duhu an kawo musu hasken imani. A ya zakaru wa ma yazidu ma kam illa rizquhum illa nufuran, sai dai wato gujewa gaskiya.
قل لو كان معه آلهة كما تقولون إذا لابتغوا إلى ذي العرش سبيلا.
لو كان معه آلهة كما تقولون إذا لابتغوا إلى ذي العرش سبيلا. قل لو كان معه آلهة كما تقولون. Da ka gaya musu ya Rasulullahi, da akwai waɗansu alloli koma bayan Allah a sammai da ƙasai, to idan da haka ne to da labtagau ila zil arshi sabila. Nan fassara guda biyu. Fassara ta farko, labtagau ila zil arshi sabilan, da sun je sun ne da sun nufi inda Allah su je su yi faɗa da shi, su ja da shi a allantaka, jayayyar da zai sa su kau da mulkinsa, in za su iya su hau ko kuma shi ya rusa su. Amma lura da cewa wannan fassarar tana da taimako na wata aya cewa law kana fihi ma alihatun illa Allah la fasadata fa subhanallahi rabbil arshi amma yasifun la yus'alu amma fa'alu wa hum yus'aluna. Da akwai wani Allah a sammai da kasai kuma bayan Allah, wallahi da sammai da kasai sun rushe, dan ba Allah da zai iya tolerating ɗaya Allah. Allah gaskiyan dole zai ruguza wayannan na ƙaryan, ba zai bar su ba. Da kuma faɗan da ake yi din, in dai da suna da inda za a iya a ce allantaka an raba shi ga waɗansu fiye da ɗaya, to dole ne su yi faɗa. In sun yi faɗan nan kuma faɗan su zai kai rugujewar sammai da ƙasai. Rashin rugujewar sammai da ƙasai ya tabbatar da kaɗaituwan Allah. Cewa da wani da ɗayan zai ce bai yarda ba sai an kara, ko ya ce shi dare za a yi ba rana ba, ko rana za a yi ba dare ba, ko rana awa 24, ko dare awa kaza, da za a yi faɗa. Rashin faɗan nan ya tabbatar da kaɗaituwar sai gudanar da sammai da ƙasai. In kana so ka gwada, nemo mutane biyu ka ba su mulki na ƙasa guda, ka ga ko za su zauna lafiya? Ba sammai da ƙasai ba, ƙasa guda ka ba su the same mandate.
Shugabanci shekaru kaza, amma ko na adalci, ku yi mulki ku gani kana ji zai shugabanni da suka kafa ya aka kare, ya aka kare. Barantana kuma a ce wai shugabancin mutum ba zai yi ba, ba zai yi ba, dole ɗaya zai rusa ɗaya. Wannan haka take kuma a kowane tsarin mulki a duniya, ba a iya bari. Shi yasa za ka ga yawanci ko da wani ne, ina so ba da misali kada a masa fasarori da yawa, ko da wani ya ɗauko wani ya ɗaura shi mulki, to farkon matsalar da ake samu tsakanin wanda ya hau da wanda ya ɗaura, shi wanda ya ɗaura ya kasa gane yanzu ba shi ne sarki ba. Shi kuma wanda ya hau ba zai iya a neca na mulki ya ce wai ya share power da wani ba zai yi ba. Lau kana fi ma alihatu la fasadata. Ba zai yi ba. Wannan reality ne da ma'aikatan iya da shi ya fi ranar da yau. Ko ba kake ke zai kana mulki sai dai ka hankali, ba zai girmama shi shi wuce wani iyaka ya yi ga cewa to a yi kaza, kai kuma kana girmama shi, shi kuma yana kaza, saboda me? Saboda gudun wannan. Lokacin da Abu Ja'far Mansur, sarkin Abbasiyawa na biyu, ya hau mulki, akwai Abu Muslim al-Khurasani, shi ne kwamandan yaƙin Banu Abbas, wanda shi ne ya fi samun bala'an mubina ko bala'an aziman wajen kafa daular Banu Abbas. Ba wanda ya kai shi ƙoƙari wajen kafa daular, don ba su suka sayo shi ba. Abun nan kakansu Muhammad ibn Ali, ana gane babansu Muhammad ibn Ali ibn Abdullahi ibn Abbas, shi ya sayo shi. Ya ce wannan yaron da gani yana da kaifin ƙwaƙwalwa da basira da jarumta, sai ya sa shi a gaba, shi ya yi da'awa Abbasiya har aka kafa daular da shi. Abu Abbas Abdullahi dan Muhammad dan Ali dan Abdullahi dan Abbas ya yi sarauta ya gama. Dan uwansa Abu Ja'far Mansur sunan su iri ɗaya, a alkunya suke bambanta, shi ma Abdullahi dan Muhammad dan Ali dan Abdullahi dan Abbas. Ya hau a lokacin, sai shi Abu Muslim al-Khurasani yana jin kansa, kai, ko ba komai dole nan ne kafa ta, tun da ni ne jihadi, ni ne da'awar, ni ne jagoranci sojoji, ni ne komai har aka kafa daular. Da haka ya kamata Abu Jafar yake ba ni girman a matsayin wanda ya kafa daular. A ganin an samu za a samu clash tsakanin wanda yake shi ya fi kowa dawo wajen kafa daular, wato role ɗinsa ya fi na kowa wajen kafa daular, ga kuma shugaban daular. Ana gane?
Na'am.
Sai ya zama in zai rubuta sarkin musulmi wasiƙa, sai ya sa sunan sa tukuna. Ya ce min Abi Muslim al-Khurasani ila Amir Mu'minin Abi Ja'far Mansur. Kuma a ka'idar ladabi sai ka sa sunan sarki musulmi sannan ka sa sunanka. Ana gane? Duk sarki musulmi ya yi kawun bai gane ba, yana hanyar wannan. Yana masa haƙuri, yana yi kawun bai gane. To da abin ya yi zafi sai ya kira shi, ya ce ya zo mana. Jama'a suka ce wallahi ni muna ji maka tsoron makirci Abu Jafar. In za ka je ka tafi da sojojinka. Ya ce masa ya zo, za su yi zama su yi sulhu. Ya shirya ya zo. Da ya zo sai ya ce sojojin su tsaya daga waje su jira shi. Yana shigowa fada, duk ƙofar da ya shiga sai ga an kulle, duk ƙofar da ya shiga sai an kulle. Yana isowa da takobinsa a rataye, sai Abu Jafar ya ce, "A kai za mu yi zaman sulhu kuma ka zo da takobi a rataye?" Sai ya sa hannu ya cire masa takobi, ya ajiye shi a gefe, ya ajiye shi. Ya ce, ya fara masa magana an yi ya ce kamar na lura kwanan nan ba san me yasa kake wani gani gani ba. Ka san tsarin protocol, in za a rubuta wa amirin mu'minin wasiƙa, sunansa ne a farko sannan sunan ko ma waye. Kai kuma sai ka sa sunanka a farko sannan ka sa sunan naka. Me yasa? Ya shiru. Me yasa ka mun kaza? Me
Ya yi maganin Abu Muslim al-Khurasani, da ya kira wani kwamandan da yake ke yanzu in nace ka je ka ciro mun Kano, ka je ka kashe mu Abu Muslim al-Khurasani, za ka ga sai mutumin wajen kira ya kama shi ya fara wai ga ya gaba da suka ji magana. Daga nan ya gane shi ba shi ne sarki musulmi. In dai har akwai wani a daular nan da zai ce in ya ce a ji a ɗauko shi a kawo shi ba da ɗan aiken ma na firgici yana wai ga ya gaba da wasu ji magana, to lallai ɗayan su zai ba da ko shi ko shi. Da haka da aka kawo shi bayan ya kwashe makamansa ya ajiye shi. Ya ga wanda zai kashe shi ba. Har ya ja ba sai ya ja wannan ayar da na karanta. Law kana fihi ma alihatun illa Allah la fasadata. Sai ya kai da kana ba zo ka maka. Ya je kwantar da shi ya kashe shi ya yanka shi. Ya ce in dai Allah da ya kowa ƙarfi bai tsoron kowa ko da akwai masu tsoron akwai, amma da inda akwai ma da sama da kasa sun rushe. Barazana ni kenan ina ɗan adam, ina iya kasuwa, ana iya yakata, in iya tolerating wani a mulki yana ja da ni akan mulki, ai dole ne. Haka ya kashe shi. So irin wannan da dama kamar yadda a wato ɗansa a jikansa Haruna Rashid ya yi wa Baramika waziransa da suma, amma saboda sun yi ƙarfi a daula, shi ya yi farmaki wazirin Haruna Rashid tare aka rene su suna jarirai, aka sha da su nono suka girma. So da ya zama girma masa waziri sai ya ga kamar sabo da yarda da kuruciya bai shakkan sarki musulmi. Ka san sarki ko koya a ce ba ka shakka akwai matsala. Ko ya nuna ma ba matsala kai ka da kanka akwai matsala. Ya zo yana buɗe ƙofa ya shigo sarki musulmi ba sallama ko yana tare da kuyanginsa ko wani abu. Yana ba da sauƙi a daular yadda sarki musulmi ba wani abu ba zai iya yi ba. Yana kyaututtukan da sarki musulmi bai iya yi. Sarki musulmi duk inda ya ga katuwar gona an kewaye da furanni da kayan abinci har da kuyangi, ya ce wa a ce ai na Baramikawa ne su ma gidan su ba wani. Duk inda ya ga wani katangaggen gari, wannan garin na Baramikawa ne, har yanzu suke ginawa saboda wadata. Sarkin musulmi ya gane fa kusan yanzu shi koloko ne, wanda sun fi shi ƙarfi a daula. Sun kai matsayin da yanzu in ya mutu suna iya hawa ƙarfinsu. To amma akwai haɗari ya gwada musu ya gane. Shi ma haɗari shi ma rashin iya mulki. A gwada musu ka gane kawai ka iya mulki ba. Dan ba za ka iya gobe ba in sun gane ka gane. Abin da zai ɗaukaka ba su gane ka gane ba. Shi yasa sai ake musu at-tamadi, mutum ya zama mutamadi, ba gabi ba, mutum da yake kwaikwayon wauta, ya nuna shi wawa ne babu ba wawa ba. Yana pretending wauta. Shi kenan randa zai yi maganin su, ko matarsa bai gaya ba, matar ma in ta kawo kuma sai ta ce a to dama na sai akwai abu da maka dama ai gaskiyar sa. Bai taɓa complain ba ko ɗansa ko matarsa, kuskure ne yana sarki ya. Dan annashuwa zai sa matar ta gaya wa yankinta ko barorinta su ma su ga abu har ya tafi da waɗancan sai su yi taking precaution. Da haka sai shi bai gaya kowa bai taɓa sa bai taɓa complain da su ko ina ya ba su. Ran da zai gama da su sai da ya je farauta da wazirin nasa shi ya haifa suka dawo. Ya ce masa kai wallahi ba dan daren yau na saba kibancewa da iyalai na ba ne. Da tare za mu je mu kwana ana zuwa mana abin sha muna sha ana mana waƙa har gari ya waye. Amma dai ka je gida sai da yana zuwa gida ce kai kansa da kawo abin sha ta zuwa waziri ta masa waƙa sai ta fara kiran mutuwa a waƙa. Sai ki ba ki da waƙa mutuwa ki canja ki sake neman mutuwa ta uku. Kan ya masa tsawa sai ya ji dogai da sarki musulmi ya tabbata maka ƙarya ba lalle mutuwa na masa sallama. Sarki musulmi ya ce zai zo gidan a ɗaure. Sai ya ce ka koma ka same shi ta ga yana cikin maye. Inda ka ga lokacin su sarakuna suna shan giya. Da kashe inda satin zai zai da Ya kuma ya za ka je ka ɗauko min shi ko sai na zo wanda zai ɗauko ka ya ɗauko shi. Ƙarshe dai kawo shi a daren ya kama su duka ya ɗaure, aka kashe na kashewa, aka ɗaure ɗaure, aka ƙwace su, aka ɗaure shi. Me dalili? Saboda ya fara jin law kana fi ma alihatu illa Allah la fasadata. Da sai ya rubuta su a wannan daren, gari ya waye. Maganar da ke ko har yau ba takamaiman amsa na me ya suka har yau bai har maganar da ke maganar da shekara 300 da ɗoriya, amma Allah bai gaya kowa ba. Su kansu malaman tarihi bai kashe su suke. An taɓa tambayar sa bayan ya kashe su da daddare kai daɗe me bar an ka suka makale shi, muna so mu san ne sai to wallahi da ka mu sani ko na annabi. Dan kar ka gaya kowa. Wasu ba da tarihi da ashi wannan ansa. لو كان لابتغوا إلى ذي العرش سبيلا، هل يجي مسألة جميل إذا لابتغوا إلى ذي العرش سبيلا، شين آية gaba ta fasara قل الذين زعمتم من دوني فلا يملكون في خلق أنفسهم ولا تعقيلا أولئك الذين يدعون يبتغون إلى ربهم أيهم أقرب ويرجون رحمته ويخافون عذابه إن عذاب ربك كان محذورا. Cewa da akwai wasu allolin kuma bayan Allah ba su da zaɓi sai su sunkuya, su ma su suna neman kusaci da Allah, suna neman wasila zuwa gare shi, don su ma suna da buƙatuwa zuwa gare shi. Wanda ya tabbatar da ba wani Allah sai Allah. Ba ta Allah shi ke Allah ya gafara, Allah ya ji mu gaskiya mu ya